Ba wata ƙungiya ko wata kasuwa wata ta same ni cewa yau an kama mutanen mu guda 20 ko 30 ko 40, ga su can an kulle babu dalilin komai.
Akwai a gidajen yari Badagry da sauransu an
A to, ni dai ban san, nace maka babu wani wanda ya zo min da wannan bayanin cewa ga ɓangaren su, ko a ce wannan Kano, mutanen Kano ne, ko Sokoto ko Kebbi ko Zamfara, cewa ga mutanen mu an kama ba su laifin komai ba, ga sana'ar su, abin mana haƙƙi mu dai ba wanda ya zo min da wannan har yanzu. Amma yana ganin ana nuna a social media, kuma ka sa abin da ake nuna a social media. Ana Alhaji Sa'adu Yusuf Dandare, Chairman Arewa Community APC Lagos State.
Na'am, a 'yan kwanakin nan ku ne shugabannin Arewa. Idan ana maganar shugabannin Arewa a siyasance da ma a harkar mu'amala ta yau da kullum, kasuwanci da sauransu. A 'yan kwanakin nan akwai wani abu da ya ɗan sa har wasu da ma ba a nan suke ba suka fara ƙorafe-ƙorafe, suna ganin abubuwan da yake faruwa kamar ana musguna ma mutanen Arewa da ke wannan yanki. Ku ne shugabannin Arewa, ya kuke kallon wannan lamari, sannan me ke faruwa?
Eh to, kamin in ce komai zan fara addu'a Allah ya saka ma sarakunan mana Hausawa da alheri. Kama daga Sarkin Fulanin Lagos Alhaji Muhammadu Abubakar Bambado, Sarkin Hausawan Lagos Alhaji Aminu Idris Yaro Dogara, Sarkin Hausawan Agege, shugaban sarakuna na Shuwa Arab, Kanuri, Igala, Nufawa da sauransu. Wanda ina ganin shekaru kamar 4 ko 3 baya mun zauna meeting tare da su akan makomar yadda za mu securing ɗin zaman lafiyar mutanenmu a garin nan. Wanda sun ba da cikakkiyar dama ta a zauna a haɗa kai. Waɗanda muka fara da su su ne 'yan okada. Ban mantawa, Allah ya saka ma sarki da alheri, Sarkin Fulani Alhaji Muhammadu Abubakar Bambado ya jagoranci wannan tahiya zuwa Abuja, aka zauna da gwamna akan abubuwan da ya kamata a yi dangane da tsari na okada. Wanda a lokacin gwamna ya ba da dama ta mu dawo a tsaftace abun, kuma zai ba da dama mutane su ci gaba da harkar ta okada. Amma ina, rashin haɗin kai da nuna halin ko in kula da rashin biyayya ya dunkusar da wannan tsari ya lalace. Muka zo shugabanci na siyasa, mun san cewa siyasa daban, harkar kasuwanci daban, zamantakewa na gari. Amma duba da irin in za mu je siyasan nan mutanen mu muke kira. Mun zo da tsari na cewa ya kamata kowa ya san kowa. Sai ka ji wani yana cewa shi babu uban da ya isa ya sa yayi kaza. Kuma abin da ke so mutanen mu mu gane, idan kai yankinka baka da doka, jihohin Najeriya kowace jiha akwai dokar da take kafawa a jiharta. In kana son ka zauna wannan jihar, dole ka bi wannan dokar. In ba ka so, ka zauna inda kake. Kamar Kano yanzu, kamar a fara hana okada Lagos, an hana a Kano, an hana a Rivers, an hana a Kaduna, an hana a Abuja, ba abin da ya faru. Don haka kar wani ya ɗauka cewa wai ana musguna wa mutane ne. A'a, yana da kyau a bi dokar gari. A lokacin an hito da inda an bi tsarin da aka fito da shi, da yanzu an wuce wurin. To amma abin da ya sa muke ta'allaka abin ga mutanenmu, saboda mu ne majority a wannan sana'o'in. Amma ina, wannan abin ya ƙi ya ci tura, muka haƙura muka ƙyale. Yanzu mutane da aka kama kwanan baya, an kama wasu, mun je mun dalili mun sa an sake su. Amma abin da abin takaici, za ka ga an kama mutum amma ba shi da wani identity wanda zai nuna ga inda ya fito. Da kaga in ka aka kama ka baka da wani identity inda ka fito, ga inda ka fito, an ka ce maka criminal, ai ba ai laifi ba. Yanzu NIN din ya kamata a ce ba wani abu da zai hana ɗan Najeriya ko a wani ƙauye yake mallaka NIN. Ka mallaki NIN ɗinka, through NIN ɗinka ma'aikaci zai iya buga, zai iya sa wannan number ya gane shi inda ka gaya mai ka fito gaskiya ne ko ƙarya ne. Babu. Mutanen yanzu nan ƙasar sun yi ƙoƙari har sun ma yi lasara nasu bayan NIN na Najeriya, sun yi lasara nasu na state, wanda duk wani wanda yake zaune a garin nan sun sa yayi ya mallake shaida cewa shi nan yake zaune. Ba wani abu ne, yan abubuwa na lalacewa, dole a neme da za a gyara su. Mun yi iya ƙoƙarin mu da mutanen mu. Da haka muna kira ga sarakunan mu da gwamnonin mu na arewa da chairman mu na local government su yi ƙoƙari ko da certificate na indigene ne na cewa wannan dan wannan local government ne, su mai da shi compulsory ga mutane, ya zama na kowa ya mallaka, ya zama na ko haɗari mutum ya a hanya an san ta ina za a neme shi.
Ga mutane suna ta haɗari, sai an ce wannan mota ta haɗari da mutane kaza, sai an dinga buga wannan, kira wannan, amma ba a iya gane exactly ina mutanen suka fito. Sai a rufe, daga baya zo ana ta nema wasu, ana ta neman su har yanzu, amma ba sai inda suke ba, saboda babu wani identity. Amma ai akwai identity, ko dan sanda ne ya gani zai yi ƙoƙari wannan ID ka zai publish na cewa mutumin wuri kaza ya haɗari wuri kaza. Haka muna kira ga jama'an mu, don Allah da Annabi, duniyan nan ta riga ta wuce irin tunanin da mutum yake cewa a'a, komi ina baya. No, ID card dai bai ba wani kaya da zaka ce ID card ya zama maka identity naka. Ni dan gari kaza ne, na fito gari kaza, ga sana'ata, ga sunan babana, ga sunan mai gari na, ko ga sunan wani abu. Wannan ba wani abu ba ne. Haka muna kira ga mutane su yi wannan dan Allah da Annabi. Wannan shi zai kawo mana saukin ko da an kama mutane, in za mu je mu yi identify, in za mu je mu nemi yadda za sanin me yasa aka kama su, idan akwai identity za mu yi identify cewa wannan daga gari kaza ya fito. Ko da ba a bar shi ya magana ba, za a kira mai garin shi, wannan wane daga gari kaza, daga anguwa kaza, ka san baban shi, me halinsa? Daga nan ba sai an bata lokaci ba. Amma yanzu kowa tsoron yake je ka tsaya mutum wanda baka san inda ya fito ba, kawai ka ce a sake shi. Idan ta bayyana daga baya aka hana ba mutumin kirki ba ne, ya za ka yi? Kana cikin rikici. Da haka shugabanci ba ƙarya ba ne. Ya kan mu za mu iya riƙe amanar shugabanci, su kuma su riƙe amanar biyayya, su yi sarakuna da mu da Allah ya ɗora mu shugabancin biyayya, sai mu ga ta ina za mu shigo mu gyara wannan abu. Wannan ba matsala ba ne. Zamanin gwamnati da suka gabata duk ana kiran mu a zo a zauna a yi wasu abubuwa. To abu ne an kira ɗaya, an kira biyu, an kira uku, an kira huɗu, an kira biyar. Kaga yanzu an ga cewa kamar we are not ready for it, ba mu shirya akan gyara akan shi ba. Haka ina kira ga mutanenmu, su ma waɗanda ake kira a ce musu an yi kaza, an yi kaza, in ta faru su nemi wanda zai ba su labari na gaskiya ga abin da ya faru.
Wanda ake yi ba wai kawai haka nan ne ake yin kamen ba kenan. Akwai ka'idan da ake bi, mutanenmu ne ya kamata a ce su gyara kenan abin da ke son faɗa.
Kame kamar wani me da kake magana? Kame kala kala ne, wani kake da magana?
Za ga mutum yana tafiya an kama shi.
Akan me?
Eh.
Akan me?
Kamar haka nan za ga wani ma tsallaka titi zai yi an kama shi.
Akwai doka tsallaka titi saboda akwai gada.
Haka.
In wannan ka zo magana. Bara kuma kowa ya san Lagos sun yi hana bara tun ba yau ba. Sa'annan harkokin da ake na masu irin waɗanda ke tana suna yawace yawace, suna street, suna kasuwanci akan titi, a shi ma an hana, an kafa doka. An sanar a Turanci, an sanar a Hausa, an sanar da duk yaren da yake. Kuma wannan kamen da aka yi, ina gaya ma gaskiya, wannan kamen da aka fara yi wanda na gani, wallahi ba Bahaushe kaɗai aka kama ba. Akwai Inyamurai, akwai Yarbawa, akwai kowane yare ciki. Amma inda gizon ke sakar magana da na ba da gaya maka, su waɗannan sauran yara an kama su, za a ga suna da identity nasu. Wani mekanike ne, wani ruwaya ne, wani electrician ne, wani plumber ne da kayan plumber. Su na ga in ka duba kamen da aka yi last, akwai wanda ma yake riƙe da pumping machine na plumbing. Dole a saki wannan ya nuna ID card ɗinsa. Amma kai an kama ka baka da wani identity wanda zaka nuna cewa ga inda ka fito ko ga sana'arka. Dan Allah da Annabi, ya za a yi da kai? Magana ta gaskiya, mu tsaya mu faɗe ta.
Ana ma maganar ma akwai mutane da yawa a gidan yari sun taru, mutanen mu ma ba su.
Wannan gare ka nake ji, ban sani ba, don ban ba wata ƙungiya ko wata kasuwa wata ta same ni cewa yau an kama mutanen mu guda 20 ko 30 ko 40, ga su can an kulle babu dalilin komai.
Akwai a gidajen yari Badagry da sauransu an
A to ni dai ban sani, nace maka babu wani wanda ya zo min da wannan bayanin cewa ga ɓangaren su, ko a ce wannan Kano, mutanen Kano ne ko Sokoto ko Kebbi ko Zamfara, cewa ga mutanen mu an kama ba su laifin komai ba, ga sana'ar su, abin mana haƙƙi mu dai ba wanda ya zo min da wannan har yanzu. Amma yana ganin ana nuna a social media, kuma ka san abin da ake nuna a social media, tunda kai ka san dai gwargwado mutane sun san akwai shugabanci, akwai sarakuna, akwai ciyamomi da sauransu na kasuwanni da hannu yan na siyasa. Tun dai gaskiya ciyamomin nan babu wanda har yanzu ya kira ne ya ce min ga abin da yake faruwa na an zo wurin shi an kama mutane waɗanda ba su suke masu sana'a ne, suna da identity nasu, an kama su an kulle babu laifin komai, ba wanda ya gaya ma haka gaskiya.
To me mafita ga shi wannan al'amari da ake ta fama?
Mafita shine kowane ɓangare ya gyara. Mu gyaran da za mu yi shine mu samu garan mutanen mu su samu, in ka zo za ka yi sana'a kasuwa, ka zauna kasuwa, ka san ƙarƙashin wa kake, wurin wa kake aiki, wurin wa ka zo.
Ka san wurin wa
Kaga mun sani da haka ake yi. In ka zo ga gari ma baka san ko za ka gidan sarki, sarki nan shine zai dinga bincike har ya gane cewa kai ya ina iya bari ka zauna kusa gare shi ko ba zai iya bari ba. Amma yanzu an yi abusing din wannan, an bari. Kuma ina ganin in muka yi applying din wannan the same method, insha Allah komai zai koma lafiya lau. Har dai yanzu zamanin wannan technology, ga waya, ba sai an bata lokaci ba.
Waya in mutum ya ce ya fito a Argungu, waya kaɗai za ka ɗauka da ka kira Argungu wani gari, gari kaza, insha Allah cikin fadar sarkin Argungu za a samu wanda a sarkin wanda a wakilin garin nan wanda zai iya ga sarki zai tambaya cewa ka san wane, ya san shi kenan. Da haka yasa kullum nake magana maganar security, sarakunan gargajiya suna da muhimmiyar rawar da za su takawa in an yi kare ɗinsu alam. Ni na.